Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fassara mafarki da ba za a mutu ba. Wato mai mutum ya mafarki ba kaman ba zai ma mutu ba. To tabbas wannan fassarar mafarki, wasu malamai suna nuna cewa tamkar mutum ya shagala ne ake tunatar da shi. Wasu kuma suna ƙara nuna cewa fassarar mafarki da ba za a mutu ba alamu ne na an kusa mutuwa. Kamar yadda wannan malami ya fassara wannan mafarki cewa in dai mutum ya mafarkin cewa tamkar ba zai mutu ba, to alamu ne cewa ajalinsa ya kusanto. Sai mutum ya dage da bauta ma Allah da neman istighfari da hailala. Allah ya yafe mana gaba ɗaya, kuma Allah ya sa wannan shi ne mafi alheri a gare mu. To mutuwa dai kullu nafsin za'iqatul maut. Da haka duk lokacin da mutum ya mafarki ba zai mutu ba, to alamu ne cewa ya kusa mutuwa. Hakan kuma kai ɗaga maka hankali da firgita. Haka yi ƙoƙari ka ta wasu ayyukan alheri. Allah shi ne yana shafa abin da ya so kuma ya tabbatar da abin da ya so. Sai ka ga cewa Allah ya ƙara maka wasu har ma shekaru, ba ma kwanakai ba. Dan shi Allah Gafurur Rahim ne, kuma Allah shi mai son bayansa ne. Ni na ku a koda yaushe, it is a journalist. Ku danna subscribe da like, comment, share da bidiyon wasu gani su amfana, su ce mana sun ji daɗi, kuma mu ma mu ce musu mun ji daɗi. Muna yi mana fasa baki ne lafazi da lafazi, ma'ana da na ma'ana, kalma da kalma, rubutu da rubutu, sai dai tambihi da muke ɗan wani ɗan sharhi gajera kamar yadda muka gani. To wanda da a ce iya kalman fassara muka yi, to ba zai wuce minti ɗayan ba. To kawai gizo cewa bidiyon na bai wuce minti 1. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.